إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan Shawwal ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, daidai da 6 ga watan 5 2023. A karatu da muke daga nan Masjidu Mus'ab ibn Umair da ke filin Sukuwa, wadda ake yada shi ta nan kafin Sunna TV. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhirah. Da farko muna kaddamar da ta'aziyya rasuwar mahaifiyar shi Imam, Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mata, da ɗaya daga cikin 'yan kwamiti Malam Ayyu, mahaifin shi ma ya rasu, to da sauran musulmai da dama wanda daga can cikin Sha'ban zuwa yanzu ba za mu iya ƙirga mutanen da suka rasu ba cikin musulmai maza da mata. To muna tattara su cikin addu'o'inmu. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Sannan kuma wannan ya ɗauki ɗawainiyan sanya wayannan karatuttuka, kama daga karatun malaminmu Dr. Nazif na Lu'lu wal Marjan, ko karatun Malam Rabe, karatun Malam Murtaza, wanda shi ma mahaifin shi ba shi da lafiya, ga ƴar uwar shi ma haka ta yi hatsari. To Allah mai girma ɗaukaka ya ba su lafiya, ya warkar da su, ya sanya zama kafara. Tunda yau darasin farko bi idnillahi ta'ala, kuma mun fito daga makarantar Ramadan, ga wasu abubuwa 30 da ɗori da muka samo daga cikin makarantar Ramadan. Al'amarin farko, wannan babbar makaranta ce da muka samu darussa masu ɗumbi-ɗumbin yawa. Darasi na farko shine buƙatan kowane musulmi alfawzu bil janna, rabauta da aljanna. Da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Ramadan ya shiga sai a buɗe ƙofofin aljanna. Kaga a cikin Ramadan kenan Firdausi tana buɗe, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Aljannar adl tana buɗe, Allah mai girma da kuka ce innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adn. Jannatu adn ita ma tana buɗe. Sannan jannatul ma'awa ma tana buɗe, amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Darus salami ma tana buɗe, lahum darus salami inda rabbihim. Jannatun na'im ma tana buɗe, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. To lallai daga makarantar Ramadan mun samu alfawzu bil janna. To har yanzu zaka iya samun aljanna bi idnillahi ta'ala a cikin wannan wata na Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, musamman muka lura da cewa yanzu mun shigo season na aikin hajji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-umratu ila al-umrati kaffaratu lima bainahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin haji karbabbe, aikin hajjin da ba haɗa shi da komai ba na saban Allah, ba shi da sakamako sai aljanna. Laysa lahu jaza'un illa aljanna. Kaga mun fito daga wani season mun fada wani season ke.
To haka nan dukkan kwanaki bi idnillahi ta'ala zaka iya samun aljanna bi idnillahi ta'ala. Musamman muka duba wasu combination na ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya da sassafe ce, man asbaha minkumul yawma sa'iman, wa ya tashi da azumi a yau? Qala Abubakar ana. Abubakar ce ni ne. Ce waye bi janaza a yau? Abubakar ce na bi janaza ya Rasulullah. Waye je gaida mara lafiya? Abubakar ce na gaida mara lafiya yau. Waye ciyar da miskini? Ce na ciyar da miskini. Abubuwa nawa kenan? Hudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce majtama'na fi imri'in illa dakhala aljanna. A samu wannan abubuwa guda huɗu kayi su a rana sai aljanna. Kaga kenan darasin da muka samu a Ramadana na rabauta da aljanna, har yanzu wajen Ramadana ma zaka iya samun me? Zaka iya samun aljanna bi idnillah. In ma ta hanyar furici wayansu azkar da zaka yi kamar raditu billahi rabban, man qala raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan, wanda ya faɗi wannan wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi. Ko kuma abubuwan da zaka yi da zuciya, ko kuma abin da zaka yi da gabbanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man aada maridan, wanda zai je gaida mara lafiya, aw zara akhan lahu fillahi, ko ya ziyarci dan uwan shi dan Allah, tunadahu munadin an tibta, ka tsarkaka, wa taba mamshaka, tafiyar kama ta tsarkaka, wa tabawwa'ta min aljannati manzila, kuma ka samu masauki cikin gidan aljanna. Kenan ayyukan aljanna ba sai la Ramadana ba kawai. Bi idnillahi ta'ala zaka yi aiki wajen Ramadana ka samu aljanna kamar yadda zaka yi aiki a cikin Ramadana. Akwai ayyuka masu sauƙi sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda zai alwala ya kyautata alwalan shi sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Face sai an buɗe mutum kofofin aljanna takwas ya shiga ta duk wanda yake so. Wannan ko a Ramadana ko wajen Ramadana. Man gada ila almasjidi, wanda zai taho masallaci, auraha, ka taho da safiya ko da marece, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada auraha. Allah sai ya tanada maka masauki cikin gidan aljanna duk lokacin da ka taho da safiya ko da marece. To lallai wannan darasin farko kenan da muka rabauta da shi cikin Ramadan, al-fawzu bil janna. Ita aljanna tana da saukin samu ga wanda Allah ya sauƙaƙewa. Ka roki aljanna su uku, ita aljanna ce za ta maka addu'a, ya Allah wane dan wane ya roƙe ni, ya Allah sashi. Sai ce me kenan? Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna. An gama. Ko kuma ka roki Allah aljanna so bakwai. Ita aljannan ce za ta ce ya Allah wane dan wane ya roƙa ka sa shi a ciki na, ya Allah ka sa shi. Sai mu ce me kenan? Allahumma inna nas'aluka aljannata, Allahumma inna nas'aluka aljanna, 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 Allahumma inna nas'aluka aljanna. Wannan darasi na farko ke rabauta da aljanna. To har kuma in mutum ya samu aljanna, kaga ya nisanta daga ina? Daga wuta. Akwai annajatu minan nar. Ramadan yana shiga sai a buɗe kofofin aljanna guda takwas, duka kofofin wuta kuma guda bakwai sai a kasance a kulle su. Kofofin wuta guda bakwai, akwai gate number 1, jahannam. Allah ya mana tsari. Rabbana sirif anna azaba jahannam, rabbana sirif anna azaba jahannam, rabbana sirif anna azaba jahannam. Gate number 2, jahim. Gate number 3, sa'ir. Duk suna kulle a Ramadan. Gate number 4, saqar. Gate number 5, hawiya. Gate number 6, al-hutama. Gate number 7, lava. Duka wannan kofofin suna kulle a cikin watan Ramadan. To bi idnillahi ta'ala in ka dace wajen Ramadana ma, in dai ka samu aljanna an nisantar da kai daga wuta ke. Ga aya ta 185 a cikin suratu Ali Imran, Allah mai girma da kuka yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari, duk wanda aka nisantar da shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, ya ci nasara babba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace sai dan jin daɗi na rudi. To don nan kenan muka samu aljanna insha Allah mun tsira daga wuta ke. Wannan darasi na biyu ke. Sannan a Ramadana babu dare face sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ‘yanta bayin shi daga wuta. Dukkan dare daga cikin dararen Ramadan Allah yana da wanda yake ‘yanta su daga wuta. To nan ‘yancin bi iznillahi ta'ala a wajen Ramadana ma za ka same shi. Abu na uku, darasi na uku, alfawzu bi rahmatillah. Za ka rabauta da rahmar Allah bi iznillahi ta'ala. Domin idan Ramadana ya shigo sai a buɗe ƙofofin rahmar Allah. A suratul insan Allah ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah yana shigar da wanda yake so ne cikin rahmar shi. To musamman cikin Ramadan ana samun rahmar Allah. To wajen Ramadan ma rahmar tana nan. Da wannan zaka shigo masallaci kana cewa Allahumma ftah li abwaab rahmatik, ya Allah ka buɗe mun kofofin rahmarka. Da kuma ibadu da yawa da zaka yi ka samu rahmar Allah. Ga abubuwa kaman guda 10. Yanzu muna tare da addu'a. Addu'a babban mabudi ne na samun rahmar Allah. In zaka shigo masallaci, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Daga cikin addu'o'i akwai wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Daga cikin addu'o'i mutum zai bar duniya sai addu'a Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Allahumma ighfirli warhamni, ya Allah ka gafarta mun kamar rahma. Yanzu kafin mutu kenan abin da ya kamata in faɗa kenan, Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Ga addu'o'i nan da yawa na rahmar Allah. Ka duba cikin addu'o'in sallah, Allahumma ighfirli warhamni, in kai sujjada ka dago ke, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. To sannan ka je can bayan sallah, bayan tahiyya kenan, kafin kai sallama, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Mana addu'a ita kadai tana iya kai ka zuwa ga rahmar Allah bi idnillahi ta'ala. Haƙuri, Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ta dalilin haƙuri sai ka samu rahmar Allah. Kaga kenan ba lalle sai a Ramadana ba, a wajen Ramadana ma zaka iya samun rahmar Allah bi idnillah. To sannan da faɗin Allah mai girma da kaka, wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd, mu'minan shashi suna kaunan shashi, ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana mummuna, wa yuqimuna as-salata, suna tsaye da sallah, wa yutuna az-zakata, suna ba da zakka, biyar kenan, wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna wa Allah biyayya, suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Allah ce ulaika sayarhamuhumullah, wayannan su ne wanda Allah zai musu rahma. Kaga kenan hanyoyin samun rahmar Allah ba sai lalle cikin Ramadana ba, amma an fi samu cikin Ramadan, ya fi sauƙi cikin Ramadan. To Allah mai girma da kuka ya sanya mu cikin rahmar shi. Darasi na huɗu, rabauta da gafarar Allah. Ga addu'a mai zafi-zafi da mala'ika Jibril dai, shugaban mala'iku kuma shugaban manzanni, ya ce amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hau minbari step 1, sai sahabbai suka ji ya ce amin. Step 2 ma ya ce amin. Step 3 ma ya ce amin. Sai ya Rasulullah, mun ji ka ce amin, amin, amin. Ya ce to lallai mala'ika Jibril ne zo ke ce min duk wanda Ramadana ya shiga Har Ramadana ya fita, mutum bai yi abin da aka gafarta mai ba, kuma mutum ya mutu aka sa shi a wuta, khalas, fa ab'adahu Allah, Allah ya nisanta shi a wuta. Kace amin, ji shugaban mala'iku ke. Shugaban manzanni ya ce amin. Ka duba hadarin addu'a, kuma ka duba girman wanda ya addu'a da girman wanda ya ce amin. Ha, wannan ya kama ni lalle lalle in san yadda dare mun, ya zan yi Allah ya gafarta mun. Yanzu dai Ramadana ya riga ya wuce. Akwai abubuwa da kuma a cikin Ramadana din in kai su ka samu gafarar Allah. Kaman man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, khalas, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. In ka azumci Ramadana kana mai imani da neman lada, an gafarta maka abin da ya gabata na zurbanka. A cikin Ramadana har yanzu, man sama Ramadana da man qama Ramadana da man sama Ramadana, kaga akwai shi kanshi azumin, akwai kuma qiyamul layl. Duk wanda ya qiyamul layli na Ramadana yana mai imani da neman lada, an gafarta mai abin da ya gabata na zurban shi. Da irin sallolin da ake ta a cikin Ramadana, in ka dace imam ya ce amin, kai ma ka bi shi a baya, sai amin ɗinka ta dace da ta mala'iku, shikenan fa an gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka. Idza amana al-imamu fa aminu, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ha, to a cikin sallan har yanzu muna da wurin in liman ya dago sami Allahu liman hamida. So da yawa muna nauyin baki, maybe sai ka ji masallaci kus, kuma liman ce sami Allahu liman hamida, kuma kowa ya ji. Me ko mu ce rabbana walakal hamd. In maganan ka ɗin nan ta dace da ta mala'iku, an gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka. To a Ramadana muna ci muna sha. To in ka ci ka sha, ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. An gama fa. Allah sai ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka. Ka sa tufafi ka yi addu'a, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Shi ma an gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka. Ashe gafaran ma tana da sauƙi bi iznillah. Sannan kuma akwai su azkar da zaka yi, kana yin su an gafarta maka. Ka tashi da daddare, ga addu'a nan ta number 2 a Hisnul Muslim. So da dama an faɗa addu'a, wani sai ce a rubuta mai. Baya buƙata a rubuta maka, kawai ka koma Hisnul Muslim, addu'a ta biyu, addu'a wanda ya farka da daddare. In ka farka da daddare, ko yau ne ko ma yaushe, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. In ka ce rabbi fili, an gafarta maka, an gama. Okay, kaga ashe abun yana da sauƙi bi iznillah. Kawai mu tashi da daddare mi wannan zikiri, mu ce rabbi fili, an gafarta mu. Ko kuma kai istighfari mai ƙarfi, gashi nan a cikin Hisnul Muslim, addu'a ta 250 cip cip. Duk wanda zai ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai, an gafarta maka zunubanka ko ka gudu a fagen daga ne. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai, an gama. Kai salatu tauba raka'a biyu, an gama. Ka roki gafaran Allah, an gama. Sannan kuma kai astaghfirullah wa atubu ilai, an gama. Ko rabbi fili, an gama. Wannan dai karatun mun yi shi a baya dangane da me zan yi Allah ya gafarta min, a ƙarƙashin sharhin hadith sayyidul istighfar. To lalle mu samu gafarar Allah yana daga cikin manya-manyan maqsudin Ramadan. Wannan darasi na huɗu kenan, rabauta da gafarar Allah. Abu na biyar, Ramadan ya karantar da mu neman lada. To ladan kana mu bar shi kawai cikin me? Cikin Ramadan, mu zama kawai masu ibada cikin Ramadan. Da wannan ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana imanan, zai ce me? Wahtisaban, da kuma neman lada. To an gafarta maka abin da ya gabata da zunubanka. In kai qiyamu Ramadan, Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, shi ma an gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka. Kaga neman lada. Wanda ne ya nemi daren Lailatul Qadri, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba, shi ma dai ya bi layi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ihtisab, neman lada. Karatun Qur'ani da muke a cikin Ramadan, me muke nema? Lada. Zaman masallaci, ka san mun fi zama a masallaci cikin Ramadan, Da sauraron karatun Qur'ani, sauraron tafsirai, duka me muke nema? Lada. To lalle wannan neman ladan mu ci gaba da shi har bayan Ramadana. A cikin wannan watan ma, bi iznillahi ta'ala, za ka yi karatun Qur'ani kuma Allah zai baka lada. Abu na shida daga cikin abin da muka koyo a cikin Ramadana, da na bakwai, manya-manyan ibadun da muka yi a Ramadana. Aha, in an tambaye ka babban ibadan da muka yi a Ramadana, aha, me babban abin da muka yi a Ramadana? Eh, haka ne wai? Babban abin da ka yi a Ramadana? Azumi. Sai da aka ba shi sata ansa. Babban abin da muka yi shine azumi. To sannan da daddare kuma fa, babban ibadan da muke a da daddare, qiyamul layli. To kaga wannan azumin kada mu bar shi kawai a ce daga azumi ya wuce, ce bye bye azumi. Ya kamata kuma mu ci gaba da azumi na tatawu'i har in na yi azumi karɓaɓɓe a gurin Allah. In azumi na karɓaɓɓe ne, to za a ga alaman cewa okay, bayan Ramadana kuma na ci gaba da azumin tatawu'i. Azumin tatawu'in gashi nan kala kala. A wannan wata na Shawwal muna tare da azumin sittata ayyamin Shawwal, wanda hadisi ne mutawatir. An gane mutawatir, wanda sahabbai da yawa suka rawaito shi. Ga sunayensu kamar haka: akwai Anas ibn Malik, ɗaya kenan, Aus ibn Aus, biyu, Abu Ayyub al-Ansari, uku kenan, Abu Abdullahi al-Qurashi, huɗu, Abu Huraira, biyar. Kaga wannan duka sunansu ya fara da a. To sai mu je gurin wanda ya fara da ba'un. Muna tare da Albara ibn Azib, sahabi na shida kenan. Sai mu je gurin wanda sunan shi ya fara da sa'un, shine Sauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabi na bakwai kenan. Sannan sai mu je gurin sahabin da ya fara da jimun, shine waye kenan? Jabir. Sai mu je gurin sahabban da suka fara da ainun ainun, Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas, mun samu 10 kenan. To sannan mu je gurin sahabin da ya fara da ghainun ghainun, shine Ghannam. Akwai sahabin da ake ce mai Ghannam, baban Abdurrahman ke. Tarjaman shi tana cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. To sai nan sai mu je gurin mai suna Shinun, wanda sunan shi ya fara da shinun, shine wa kenan? Shaddad. Wannan sahabbai 12 kenan da suka yi riwayar hadithin man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Duk wanda ya azumci Ramadan, sannan bayan Ramadan ya azumi shida cikin Shawwal, to Allah zai maka calculating kaman kai azumin shekaran ne gaba ɗaya. Shi azumin Ramadana inda mun yi 30, zai zama 30 times 10 ya zama nau kenan? 300. To 300, in kana so ka finding the value of 300 a cikin watanni, sai ka ce 300 divide by 30 ya zama nau kenan? 300 divide by 30, 10 kenan. Mana yana azumin Ramadan yana daidai da azumin watanni nawa kenan? Watanni 10. To shi kuma sittata ayyam min Shawwal, in ka yi su, sai a ce 6 times 10 ba ya zama nawa? 60. To 60 divide by 30, 2 months. Mana wannan azumin Ramadan, a wannan azumin Shawwal, Allah zai baka lada kaman kayi azumin wata 2 ne. Amma duka duka kwanaki nawa? Shida. Don kada da Ramadana gaba ɗaya, 30 na Ramadan plus 6 shine zama 36, times 10 ya zama 360, kaman kayi azumin shekara gaba ɗaya. To wannan azumin lalle yana da falala babba. To kaga kenan mun koyo Me mun koyo azumi. To bai kamata a ce kuma tun daga Shawwal mun ajiye ladanmu ba. Yau sannan a cikin wannan wata na Shawwal, yau kada mu mance akan cewa ba azumin sittati ayyamin Shawwal ba ne kadai. Shin akwai wani azumi kuma? Akwai azumin sati sati jama'a. Sati sati yana nan ko a Shawwal ko ba Shawwal ba. Shine Litinin, Alhamis. A Shawwal kenan za mu samu Litinin, Alhamis a satin farko guda nawa? Biyu. A sati na biyu biyu, a sati na uku, sannan a sati na huɗu, kaga mun samu takwas kenan. Yawancin bayan Allah ba sa sa wannan lissafi, ce ai mu mun gama a tintini mun gama. Ka gama me? Eh, ka gama na shekara, saura na sati sati. Sannan kuma kar mu mance akwai na wata wata. Okay, yanzu lissafin kenan da yake cikin Shawwal, kuma ba kowane wata yake da wannan falalan ba. Yanzu muna da sittati ayyamin Shawwal, 6 a cikin Shawwal, sai kuma muna da nawa? 8 na sati sati. 6 plus 8 shine zama 14. To sannan ga da wanda ake cikin ayyamul bid, 13, 14, 15, ya zama 17 ke. Kaga kenan a wannan watan akallu shi a ce na yi azumi 17. Kama dukan mu muke iya 17? A shida ɗin nan dai mutum ya ce ai tintini muka gama. Yake ka gama mai? Ka gama na shekara shekara, na wata wata baka zuba ba, na sati sati ma zubin bai yi ba. To sannan muka je watan gaba, Zulqa'ada, shi azumin da yake gurin kawai azumi ne imma na sati sati, zubin sati sati ko zubin wata wata. Shike kaga a can din za a iya samun azumi guda 11 ke. Na sati sati shi takwas ne, sai na wata wata uku, sai ya zama 8 plus 3 ya zama 11 ke. To amma an tsallaka Zulhijja, watan ƙarshe kenan, sai azumin ya canja salo kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Mana Allah ya fi son aiki na gari a goman farko na Zulhijja. Da wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumu tis'a Zulhijja, yana azumin taran Zulhijja. Mana an kama Zulhijja tun daga farko kenan, tiryan tiryan, rana na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, baya tsayawa sai ranar me? Ranar Arafa. To kaga wannan salon ya canja kenan. To sannan muka shiga sabuwar shekara. Aha, mun shiga me kenan? Al-Muharram. To Al-Muharram shi ma salon azumin sai ya sake canjawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Mafificin azumi banda na Ramadana shine na watan Allah al-Muharram. Kaga kenan shi ma ana so a yawaita me? A yawaita azumi da yawa da yawa. Shi ma wannan watan kaga muna takaita kawai da azumin me? Tasu'a da Ashura. Muna makan ruwa sosai. Afdalus siyami, mafificin azumi banda na Ramadana, shine watan Allah al-Muharram. To kaga ya kamata a ce al-Muharram shi ma dan samu azumi mai tsoka tsoka sosai. Yau in zaka iya budgeting, in zaka iya sum yawman wa aftir yawma, kai azumi yau, gobe ka sha. Wannan shine azumin Annabi Dawud alayhi salam, shine tsaka tsaki ke. Idan ba za ka iya wannan ba, to sai kai budgeting, to a sati sati zan samu Litinin, Alhamis. To kusan haka din zai baka Alhamis, Litinin, Litinin, Alhamis. Kaga maybe za mu samu guda takwas kenan. Sai kuma ka zo ka samu salasata ayyam min kulli shahr, plus 3, 8 plus 3 ya zama nawa kenan? 11. To sai ka zo ka ƙara da Tasu'a 12 da Ashura 13. Kaga dai yana kusa da sum yawman wa aftir yawma ke. To daga nan an je Al-Muharram, azumin kuma sai ya sake canjawa. In an koma Safar, shi a Safar ba wani azumin shekara shekara, sai dai azumin wata wata da sati sati da aka saba, har zuwa Rabiul Awwal, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma za mu gaya ma kanmu gaskiya, mai manzon Allah yake yi musamman ranar haihuwar shi.
An tambaye shi a Sahih Muslim, ce zalika yawmun wulidtu fihi, yana azumi ranar Litinin Litinin. Ce ya Rasulullah, ya kake azumi ranar Litinin Litinin? Ce ai a rana aka haife shi, kuma shi duk Litinin ne in ta zo zai kasance azumi. Da ma kaga mu da yawan mu sai mu aje azumin Litinin din kakaf, sai rana ɗaya a cikin shekara sai mu ado, a ɗauki ganga, a cashe, a baje, masha Allah tabarakallah. Kuma wannan shine san manzan Allah a gurinmu. Kuma yadda shi manzan Allah wallahi ba haka yake ba, shi duk Litinin azumi. Kaga masoyin gaskiya na manzan Allah shi ma sai kama Litinin Litinin. To insha Allah almar'u ma'a man ahabba. To daga nan mun saki azumin shekara shekara a cikin wannan watannin, ba azumin da yake zuwa mana shekara shekara kuma. Rabiul Awwal, Rabiul Sani, duk ba wani azumin shekara shekara. Jumadal Ula, Jumadal Akhira, Rajab watan bakwai kenan, kaga Ramadan gab da gab ke. To shi ma babu wani azumi ran Rajab takamaimai takamaimai. Sha'ban watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yawaita azumi ke, Sha'ban. Yana azumtan Sha'ban sai kaɗan, mana kaɗan an ce kaman kwana nawa kenan, kaɗan maybe ai bar kwana 2 ko kwana 3, 4, 5, to zai iya azumi 25 kenan sallallahu alaihi wasallam. To kaga daga Sha'ban shi akwai azumin shekara shekara, akwai azumin wata wata da sati sati. Ramadan kam faman shahida minkum ash-shahra falyasum, kaga har mun gewayo zuwa watan Shawwal. To yana daga cikin abin da muka koya a watan Ramadana azumi. To mu dage akan azumin tatawu'i bi iznillahi ta'ala iyayen da zaka iya. In ta kare maka gaba ɗaya ba zaka iya ba, to kar ka bar azumi uku kowane wata. Yana daga cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Hurairah yake cewa awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, masoyina ya mun wasiya da abubuwa uku. Haka nan Abu Darda shi ma ya ce awsani habibi sallallahu alaihi wasallam bi thalathin lan ad'ahunna ma ishtu. Ce matukan yana da wannan wasiya uku ba zai taba barin su ba. Wasiya ta farko shine me? Azumi uku kowane wata. To kagan ta kare mun gaba ɗaya gaba ɗaya, kan zama kasalallen da za a ce har wata ya kama har wata ya mutu ban yi azumi nawa uku ba, na cuci kaina kenan. Har wata ya kama har ya kare ban yi azumi uku kacal ba, wanda uku in na yi shi alhamdulillah, sai a ce 3 times 10 ya zama nawa kenan? 30, kaman kayi watan gaba ɗaya ne. Kar ma ka ɗauka da zafi, ɗauke shi a sanyaye bi iznillahi ta'ala, 3 times 10 30. To lallai mu ci gaba da wannan azumin. Sai ce da raka'a biyu na walaha, sannan in dinga witiri kafin in kwanta. To wannan darasi na bakwai na shida kenan mun koyo azumi, to azumin ya bi mu har bayan Ramadana. Sannan mun koyo abu na bakwai shine mai qiyamul layli. Yanzu da zan tambayi kaina, kai ma ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, tunda Ramadana ya wuce yaushe ka tsaya kai raka'a 11? Kowa ya tambayi kanshi, tunda Ramadana ya wuce yaushe ka tsaya kai raka'a 11? Kaga ko mutane dama suna murmushi, ma'ana kaman wannan ibadan kaman mun sa ta kawai a ina ne? A Ramadana. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba a Ramadana kawai yake sallah raka'a 11. An tambaya Aisha radiyallahu anha, wai manzon Allah take cewa ma kana sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi, kaga wala fi ghairihi ala 11 raka. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙara a Ramadana ko ba Ramadana ba akan raka'a 11. To in ma bai samu yayi da daddare ba sai ya rama da rana raka'a 12. To kaga wannan darasin da muka ɗauko kamar mun sake shi ma ke. Sai dai kamar da tijayen albarka su zaka samu an yi sallan isha, eh me suke yi? Zaka ga ya tashi yayi shafa'i da me? Masu ƙoƙarin fa kenan, shafa'i da wutiri. Samari kuma tintini sun fice ma abunsu, shafa'i da wutirin ma baya samuwa. To lallai wannan darasi ne babba, mu ci gaba da qiyamul layli. Allah ya yabo ga ibadur Rahman wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Sujjadan wa qiyama, yabituna fa suna kwana. Kamar da kaga muke ƙoƙari a cikin Ramadana, to su ma a wajen Ramadana haka suke.
Da kuma tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shi da Allah sallallahu alaihi wasallam fassara mu Mu'adh ibn Jabal wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layli thumma tala tatajafa junubuhum. To kada mu sake wannan darasi na bakwai, qiyamul layli. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwade ta ce man qama bi ashri ayatin, wanda zai tsaya da ayoyi 10, lam yuktab min al-ghafilin, wallahi ba za rubuta ka cikin gafalallu ba. Wa man qama bi mi'ati aya, in zaka tashi kai raka ayoyi guda 100, kutiba min al-qanitin, za a rubuta ka cikin qanitin, masu yawan biyayya ga Allah. Kaga wannan ba sai a Ramadana kawai ba. Wa man qama bi alfi aya kutiba min al-muqantarin, kai kam za a rubuta ka cikin masu arzikin lahira, min al-muqantarin. To kaga duk wannan ladan yawanci muna zubar da shi. Fala haula wala quwwata illa billah. Wannan darasi na bakwai kenan. Darasi na takwas, akwai darasin ciyarwa, ciyar da abinci. Ka duba da yadda ake taraban abinci a Ramadana. Ka duba dai, imma da faffe ko ɗanye. Ka duba yadda aka taraban shinkafa, aka taraban gero, da kayan shayi, masha Allah tabarakallah. Wani wallahi wani talakan raban shi da ya sha shayi mai kauri daga Ramadana, wallahi sai Ramadana. Shayi mai kauri dai mai ma'ana sosai, ba wai mana shayi ba fa, shayi mai kauri wallahi daga Ramadana sai Ramadana. In aje irin iftar ɗin nan zaka samu, masha Allah, kawai ga madaran nan sayan da kake so, serve yourself mai kawai, masha Allah. Akwai ciyarwa da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kwadaitar da mu akan ciyar da mai azumi. In ka ciyar da mai azumi, za a baka lada kwatankwacin ladan da aka bashi, za a baka kwatankwacin abin da aka bashi. Don aka samu Larabawa suna calculating mai kyau, zai ce okay, a azumi zai budgeting miliyan kaza, miliyan kaza a duk rana zai ciyar da misali mutum 100, duk rana miliyan mutum 100. To kaga miliyan mutum 100 duk rana, ranar farko mutum 100, rana na biyu, har zuwa ƙarshen Ramadana. In an yi Ramadana kwana 30, kaga 100 100 so nawa? So 30. Kaga ladaddakin shi, masha Allah. Kuma za ka ga a can shinkafa kaza fa, shinkafa kaza, masha Allah, hadda apple, hadda kuma irin su juice da duk za a tara ma wai kai kadai ba, kuma ana ce dan Allah zo. Amma mu za ka samu a nan mutum ya dan sai cinyan kaza, in ma zai kiliya da kai sai ya sa shi aljihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga mu harkar rowa ta manta mana yawa sosai, amma su harkan kyauta wallahi zaka samu abu ne mai sauƙi a gurin su. An musu training tun suna yara, zaka ga ana ba su training na mai kyauta. Zaka ga an sai dabino mai kyau kyau, an ba yaro, je ka riƙe, duk wanda ya zo a bashi kawai, duk wanda ya zo ya ɗiba ya tafi. Ce okay. To kaga mun kuma ce a kai dabinan biyu ne fa, kar ka ba ma kowa fa. Wana mai kashe ni daga gida, kar ka ba ma kowa fa, kar kowa ya ma wayo fa. Kaga ko a can kuma na musu training su bayar. To lalle mun samu training na ciyarwa, musamman ciyarwa da miskinai zuwa ƙarshen Ramadana. Ya kake ganin yadda ake fitar da zakatul fitri? Inda za mu ɗauki wannan mu ce to za mu yalwata ma wanda ba su da shi a cikinmu, aƙallu shi a ce ko sa'i ɗaya ne ɗauka ka bayar. Ya kake gani? Za a ce dukan wanda suke marayu da zaurawa da miskinai da suke filin su kuwa, bi iznillahi ta'ala za su samu abincin shekara-shekara. A ce duk wata shida shida kowa ya iya ba da wannan. To kaga wannan darasin shi ma kamar mun sake shi. Daga Ramadana ya wuce, sai dai wanda Allah ke son su kawai da alheri su ne suke ci gaba, amma mafi yawanci daga shekara sai shekara. Ciyarwa kuma, ciyarwa babban hanya ce ta shiga aljanna. Allah ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi. Kuma zaka ga fa a Ramadana din, wallahi ala hubbihi, irin abincin da zai kawo ya ci, irin shi ne wallahi miskine za su ci. The same, ba bambanci.
Bal ma sai a samu miskini ya fi shi, masha Allah. To yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman. Kaga ana ciyar da miskini, miskinai ana ciyar da su, wa yatiman, marayu ma ana ciyar da su. Sai dai wasu gurare kuma ana ba su kawai yadi ne, yadi na me? Yadi na sallah. Kamar su gurare suna hada musu hadda abinci wallahi. Miskinan, kaga nan miskini ma ya ma maraya me overtaking. To da wannan waye fi cancanta a ciyar kenan? Anan kaga kenan yana nuna maka shi ma miskini kar mu manta da shi ke miskinan. Sai ce wa yatiman. Mutum na uku shine wa asira, kamamme, wanda mu musulmai kaman mun yi abandoning wayannan kamammu. Ba ka taɓa ganin cewa musulmai suna ƙoƙarin tallafa musu kamar yadda wanda muke zaune da su suke tallafawa. Za ka sha mamaki to sosai in ka je gurin ce oke su wannan da ba musulmai ba ya suke tallafawa mutanensu da ma ba wanda ba mutanensu ba. To mu kuma kafin ka samu mutum ɗaya ma ya je gurin, abin takaici ne wallahi. Da lalle wannan darasi na takwas, darasi na me? Ciyarwa. Darasi na tara, haƙuri. Da wannan shi kanshi watan ana ce mai me? Ana ce mai shaharu sabr, watan haƙuri. Mun koyi haƙuri da yawa a cikin Ramadan. To sai dai haƙurin maybe ya bi wa'yansu har wajen Ramadan, wa'yansu kuma sun saushi cin cikin Ramadan din ba. To bai kamata ce ba ni da haƙuri ba, dole in yi haƙuri. As-sabru ala ta'atillah, haƙuri akan biyayya ga Allah. Ka duba da yadda muka yi ta haƙuri akan biyayya ga Allah. In ba Ramadana wani wata ne za ka yi azumi wata ɗaya cir? Sai shi ɗin. Haƙuri akan karatun Ƙur'ani, haƙuri akan ƙiyamun laili, haƙuri akan ciyarwa, ga haƙuri haƙuri nan daban-daban, haƙuri barin saɓan Allah, haƙuri akan ƙaddarar Allah. Ok, ta ina za mu samu haƙuri akan ƙaddarar Allah cikin Ramadan? Ce to yanzu na tabbaci ban tashi ba sai da aka kira sallah ta ƙarshe, kiran sallan ƙarshe. To sai in tashi in yi sahur kenan? Sai in yadda da ƙaddarar Allah, sai in yi ɗore kenan. Ramadan ya karantar da mu me? Haƙuri akan ƙaddarar Allah. To haka ma yanzu ka zo ka yi hasara, ai wancan ma hasara ne, domin Allah da mala'ikun suna salati ga masu sahur. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku dinga yin sahur domin cikin sahur akwai albarka. To sai zama na yi barci ban samu wannan albarka ba, ai kaga hasara ne. To da wannan kenan in na yi hasara ma a wajen Ramadana sai in tuna okay, da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina mamakin al'amarin mumini, al'amarin shi gaba ɗaya dukkan alkhairi. Ba wanda yake da wannan sai mumini. In abin farin ciki ya same shi sai ya godiya, sai ya zama alkhairi gare shi. Idan abin bakin ciki ya same shi sai ya me? Sai ya haƙuri, sai ya zama alkhairi gare shi. Ba wanda yake samun wannan sai mumini. To lalle wannan darasi na tara mu ci gaba da shi, haƙuri, haƙuri. Da wannan kaga haƙuri ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wali rabbika fasbir, kuma ya ce fasbir sabaran jamila. Kai haƙuri, haƙuri mai kyau. Haƙuri mai kyau shine haƙurin da babu complaint a ciki. To da yawan mu ba ma iya sabaran jamila. Dole za mu yi haƙuri amma kuma tare da complaint, kaga bai zama sabaran jamila. To Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. To lalle mu ci gaba da haƙuri, haƙurin nan zai kai mu aljanna bi idnillahi ta'ala. Da wannan a wancan ayan da muka ɗauko na suratul insan da Allah yake cewa wa yutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Kaga ta dalilin haƙuri aka ba su aljanna. Allah ce ulaika yujzauna al-ghurfata suma bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Wannan darasi na tara kenan, haƙuri. To lalle jama'a mu lizimci haƙuri, haƙuri, haƙuri. To bi iznillahi ta'ala za mu kai gaci. Da wani zama hakurin kawai a Ramadanan ma ba mu iya yi ba. Ka duba dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya zo ya yaƙe ka ko ya zage ka, A matsayinka na mai azumi, me zaka ce mai? Inni sa'im. Da Allah kai haƙuri, ni azumi nake. To kaga wannan ladabin da ya kamata a ce ya bi mu har wajen Ramadan. Wannan ibadar haƙuri ita ce yadda Allah ya siffata ibadur Rahman da ita. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. To yanzu a cikin Ramadanan ne ma zaka ji wa idza khatabahumul jahiluna qalu. Ni bana iya faɗan shi, sai dai in hada maka bakakin, sai kai ka hada. Eh, akwai wani banki UBA, to sai a hada da shi da N, sai a hada da KA. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu UBANKA. To kaga yanzu a cikin Ramadana kana wannan, ina azumin ka yake? Babu ba, babu. To wani dan ta'addan ma zai hada bayan ya baka UBA, ATM kenan na UBA, bankin UBA, sai ya hada maka kuma da wani banki, ban san ko akwai shi ba, sai ya hada maka da U, sai ya hada maka da W, U W A R K A. Kaga ko yanzu haka halin mu yake ba. Ga abin da ake karanta mana a Qur'ani ko abin da muke karanta ko muka haddace, sannan kuma ɗabi'un mu sai su yi wani guri daban. Eh, sai ka ga mutum yana wani barambarama barambarama manya-manya sosai, wanda kai zaka ji kunya ma ka maimaita abin da mutum yake faɗa. To kaga kenan wannan darasin kamar mun zubar da shi ma tun cikin Ramadan. To bai kamata ba, kuma ya kamata ce ya bi mu har wajen Ramadan. Darasi na 10, akwai addu'a. Kai, ya kake ganin addu'a cikin Ramadan? Oke, hikiman haka Allah ya kawo ayar addu'a tsamo-tsamo cikin ayoyin azumi. Ya ma'anan ayar addu'a? Aya ta 186: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. To menene hikima aka mana ayar addu'a tsamo-tsamo a cikin ayoyin azumi? Ayoyin azumi kakab ɗinsu guda biyar ne. Ya mala Yuba, daga wace aya kenan? Number aya ko baka duba ba? A ya kamata muna dudduba irin wannan karatun man. Daga aya ta 183, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam, sai 184 ayyaman ma'dudat, sai 185 shahru Ramadan, sai 186 wa idza sa'alaka ibadi, sai 187 uhilla lakum. Khalas. To kaga sai aka kawo mana ayar addu'a tsamo tsamo a cikin ayoyin azumi dan a nuna mana addu'ar mai azumi fa karɓaɓɓiya ce. To har yanzu wajen azumi ma akwai lokuta da Allah yake karɓan addu'o'in mu. Ce an kira sallah kafin a tada iqama, cikin sujjada, can cikin dare, ranar Juma'a, imma daga hawan liman mimbari har a ƙara sallah, ko tun bayan la'asar kana nan masallaci har rana ta faɗi, in ka dace khalas. To ga gurare nan dai masu tsoka tsoka da ake karɓan addu'o'in mu. Wannan darussa 10 kenan. In maimaita su a gurguje: na ɗaya, rabauta da aljanna; na biyu, tsira daga wuta; na uku, rabauta da rahmar Allah; na huɗu, rabauta da gafarar Allah; na biyar, neman ladan Allah; na shida, azumi; na bakwai, ƙiyamun laili; na takwas, ciyarwa; na tara, haƙuri; na 10, addu'a. Yanzu goman farko ke mana ina da goma goma ɗin nan kaman gida nawa kenan? Gida uku. To 10 na biyu yanzu, abu na farko muna da taqwallah. Ramadan ya karantar da mu taqwa. Oke, da wannan ka duba ayoyin azumi, da taqwa aka buɗe, da taqwa aka rufe. Okay, to me Allah yake buƙata a gurin mu kenan? Taqwallah. Wannan kaji ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya ta 183 kenan. Sai kuma aya ta ƙarshe, Allah mai girma da kuka ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Abin mamaki kuma ayoyin azumi zuwa Qur'ani sun zo a guri ɗaya, sai aka buɗe da taqwa, aka rufe da taqwa. Yanzu wannan darasin shi ma maybe tun cikin Ramadan wayansu da dama sun saushi, wayansu kuma sun kasance tare da shi har ƙarshen Ramadan. Zuwa wucewar Ramadan taqwa ta wuce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Musamman ce yanzu an ga wata, idan ka ga irin migogin nan, irin su masha Allah, migogi, masha Allah, za ka samu ce a yau za a sake oga. Uzu billahi. Waye ogan kenan? Shedan fa, dan musulmi fa, wallahi dan musulmi. Za ka samu baban shi musulmi, kakan shi musulmi, kakan kakan shi ma musulmi, kuma an haife shi a musulunci, amma yana farin ciki za a sake musu oga. To kaga wannan takawar ma ina take? Allahu a'lam. To lalle mu yi ƙoƙarin samun takawa, mu ci gaba da takawa, takawa, takawa har Ramadan ya kewayo. Da wannan makasudin ibadat gaba ɗaya da muke yi, babba babba shine mu samu takawa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan mu samu taqwallahi ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Darasi na biyu a goma na biyu kenan ko? Imani. Zaka samu imaninmu yayi boosting a cikin Ramadan, over over. Da wannan ka duba, ya ayyuhal ladhina amanu, yau Allah ma sai kira ya ayyuhal ladhina amanu, bai ce ya ayyuhan nasu ba. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ji man sama ramadana imanan, man qama ramadana imanan, man qama lailatul qadri imanan. Komai a Ramadana imanan, imanan. To bai kamata a ce imanin nan kuma ya wuce da wucewan azumi ba. Ya kamata mu sake service din imaninmu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawb. Imani fa yana tsufa a cikin ɗayan mu kamar yadda tufafi yake tsufa. To fas'alullaha an yujaddida al-iman fi qulubikum. Da ma abin mamaki zaka ga imanin mu yayi boosting, kamar mun sha booster. Ramadan yana wucewa kuma ya ga imani yayi na kai battery low, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da irin wannan imani za mu je aljanna ko? Kamar dai akwai fa alaman tambaya. Dole dole zaka ji Allah ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, innal ladhina amanu wa amilus salihati, ya ce wal mu'minuna wal mu'minati, innama kana qaulal mu'minina, duka dai innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, duka dai in ka tattara sifofin mu'mini. Abu na 13, akwai godiya ga Allah. Ka duba ayoyin azumi, walitukmilul iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Godiya kan Allah ma ya barka tukunna bai kashe ka ba. Godiya akan ni'imar lafiya. Ai an ƙara azumi, wasu da yawa suna asibiti wallahi. Wani ma bai san ma yanda ina hankalin shi yake ba, amma kai gashi nan da koshin lafiyarka. Godiya akan ni'ima na tufafi. Kaga talaka bawan Allah shi daga Ramadana dai sai Ramadana ake dan samun canji. Jar miya ma masha Allah, miya ja sosai da wayansu nama zuku zuku. Talaka kam daga ina sai ina, wallahi daga Ramadana sai Ramadana. Zaka ga an kira irin iftar ɗin nan, zaka ga yadda in akwai nama a gurin, zaka ga yadda talaka yake jan nama. Okay, wannan rahimahullah kamar dai kai samun abin da ya daga Ramadana sai Ramadana. To ga ni'ima na tufafi, kaga Allah ya ba mu tufafi, sai mu ta godiya ga Allah. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a la, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la. In kuma ba sabo ba ne dai, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba. Kaga dai alhamdulillah kai godiya. Ni'ima na abinci, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama. Kaga godiya gashi nan kala kala. Walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah. Sai zama darasi na 14, akwai ƙarin kabarbari. Ƙarin kabarbari. Da wannan ka gani kabbara ta farko a ce an ga wata. Tun daga farkon watan ke sai Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. To in muka shigo Ramadan din ma zaka samu kabarbarin mu suna karuwa. Ta ina kenan? Yawa cikin sallan tarawih. Domin ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Ibn al-Qayyim yake faɗa rahimahullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye raka'a 40 kowace rana, raka'a 40.
To kaga mu kuma rakoyi yau 40 din maybe ko 30 da wani abu za mu same su a cikin Ramadan. In Ramadan ya wuce kuma sai su yi ƙasa. To ka duba dai duk wani tsagowa ko tsagowa ko yawa kabbara za ka yi kabba Allahu akbar. To sannan har a zo a ce an ga wata. Yau in sarkin musulmi fito ya ce an ga wata, to me ya kamata mu fara yi? Ibadan farko an ce an ga wata, yau za mu yi kabbara, sai kuma mu ci gaba da kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za mu ta yi har gari ya waye, har mu fita masallacin idi. Kamar sai dai kamar sunnar tamu mun zama da masallacin idi gurin wa'azi. Kuma a ina ne aka ce ana wa'azi ne kafin zuwan liman? A littafan hadisi da littafan fiqh. Kawai ana tsayawa ne a ta kabarbari har zuwa liman in ya zo ya mana sallah, to shine daman mai mimbarin, sai mu saurara mu ji wa'azin da zai mana. Amma ka'idan divide and rule, e kowane masallaci wai malam bismillah, me zan muku bismillah me? Kawai ku bar mutane wallahi su yi kabbara. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Su ma masu yin wa'azin da Allah su ji tsoron Allah. Sunna shine kawai a bar mutane su yi kabarbari. Gurin kabarbari ne, amma mun toye kabarbari. Kamar yadda an je makabarta ana gama birnin mamaci, yau gurbi ne na addu'a, kamar sai malam bismillah. In an ce malam bismillah, me suke so ne yake nan? Wa'azi. Sai ga mutum ya bata wallahi minti 30. Wani lokaci minti 30 din ma wajen wai PDP, APC, Labour Party a makabarta ba wallahi. To ga wannan an cuci mamacin wallahi. Istaghfiru li akhikum wa salu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Abu na 15 akwai tawfiki, dace. Abu na 16 akwai albarka. Ka duba dimbin albarka da yake cikin daren Lailatul Qadri. Dare ɗaya ne amma ya fi dare dare 30,000, ya fi shekara 83. Ka duba haɗin kan musulmai. Amma Ramadan yana wuce kuma sai mu zama a wargaje. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na 18 akwai saba ma Ahlul kitabi, ta yadda su ba sa sahur mu muna yi. Ka duba shi darasi na 19 akwai karatun Qur'ani. Na 20 tadabburul Qur'an. Na 21 akwai shiriya. Ka duba yadda shiriyar mu yake karuwa. Akwai kama harshe, barin maganar ƙarya, barin jahilci, barin aiki da maganar ƙarya. Akwai kariya daga shedan na 25 ke. Akwai jihadun nafs, jihadun bil laili kuma wa jihadun bin nahari. Akwai ciyarwa, al-infaq, akwai sadakoki, akwai kariya barin wuta, akwai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan 30 ke. Na 31, Ramadan yana karantar da mu at-taysir wa raf'ul haraj, sauƙi da kuma rashin takurawa. Don nan baka da lafiya ko kana cikin tafiya, Allah ce kawai khalas, fa iddatu min ayyamin ukhra. Kana azumi sai ka manta ka ci ka sha, kawai Allah ya ciyar da kai, Allah ya shayar da kai. Sannan kuma akwai farin ciki babba, musamman farin ciki lokacin da za mu haɗu da Allah. Farin ciki ƙarami shine in mutum zai buɗe baki, amma babban sai a can kiyama. To sannan ka duba duk aikin ɗan adam naka ne, sai dai me? Sai azumi. To sannan kuma har yanzu azumi ya karantar da mu ikhlasi. Azumi yana karantar da mu muraqaba. Ga ka ga abinci, ce ina ina in saba wa Allah in ci abinci, a ina. To ma kaga wannan muraqaban, ga ka ga riba, ce a yaki ta'ali ta'ali. Kaga kenan wajen saban Allah, Ramadan yana karantar da mu muraqaba. Ga ka ga abinci ba ka ci ba, to amma kuma ga ka ga haram, in dai ba azumi ba ne, ga ka ga haram, khalas. To Allah mai girma ɗaukaka ta idatar da mu. Ga tarin darussa dai gaskiya da muka samu cikin Ramadan. Allah mai girma ɗaukaka ya amfanar da mu da wayannan darussa. Kada mu kasance masu bautan Allah cikin Ramadan kawai. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. To insha Allah darasin mu na gaba za mu koma hadith al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma wal Hajj al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Domin daidai lokacin ke to za mu ɗauko daga hijjatun nabi sallallahu alaihi wasallam kama Rawaha anhu Jabir radiyallahu anhu. Mal Albani ya mana dirasan aikin hajji tiriyan tiriyan. To insha Allah shi za mu ci gaba. Allah mai girma da kuka yi amfanar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.